Ita rayuwa da kike ganin ta har abada da arziki a garin wasu gara a ce a garinku.
A garin naku ma ya kasance a gidanku, gidan naku ma ya kasance a kanka.
Gaskiya ne. Sau 100 na fi son nawa da wani.
Ka dai riga ka san a cikin unguwan nan babu mai jama'a kamar ni.
Haka ne.
Me yasa ina tara yan kitso, ina tara yan ƙunshi, ina tara wane ne, ina tara wane ne, duka ina da su.
Haka ne.
Musamman dai tunda dai wannan harka ce ta karuwa.
Mu ma mu shiga cikin hannun wannan abu.
Na'am.
Eh, kuɗin.
Tsarinmu, idan miliyan 1 kika sa duk wata za ki iya ɗaukar miliyan 2.
Yanda harkar arzikin nan ta zo, ai bai kamata ku ji shi cewa a makota bayan ana tare ba. In list ɗin mutum ɗaya kika bayar kanki, in list ɗin gidanku kika bayar kanki.
Ki shiru da magana ne dan Allah, kar ma in gidan mu su ji.
Tambayan ka nake, me ka ka ƙofar gidanmu yanzu?
Ke mutuncin ki ne ki tafi ki bi ni a daidaita sahu kina nema ki yaga min riga.
Ba kai ka ji a kanka ba.
Ita fa gwamnati ta ishi kowa.
Ko gwamnati da ka gani wallahi in bar da abubuwa da suke jujjuyawa sai an wayi gari ƙasar nan ma wallahi ba za a iya biyan albashi.
Ita wannan na kawo ta ne saboda ita ma ta samu shiga ɗaya daga cikin waɗanda suke buƙatar tallafi.
Babu abin da yake ruguza ɗan adam kamar cin amana. Duk mutumin da ya riƙe gaskiya ya riƙe Allah, wallahi ba mai ganin bayansa.
Ai ni gaskiya na ji daɗin wannan tsarin naku. A shirye nake zan shiga.
To.
Dan gaskiya ne 20,000 20 zan ina sama.
Idan kuma kina ganin kuɗin za su ƙaru, kina son ƙarin su, kina da wasu za ki iya ƙara, za ki iya kawowa.
Malamin mata, malamin mata, malamin mata, malamin mata,